Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Kan kira da mutum zai yi ta hanya salula ko ta sayan forfait. Amma tamma 10 nan da za a hudda, ba hudda ma mutum shi sai biskan ya ba da amincin shi, sai ya aminta. Ba ya zuwa a ce maka za a hudda maka ba da amincin ka ba. Ana hudda tamma 10 in ka amince, ka ce na yarda duk kiran da za ni yi ko na ɗauki forfait a hudda min tamma 10 biskan shi. Ana hudda kuma tamma 10 biskan tikta na bus da za a taya na voyage ko na harkar péage. Don in kun zo péage routier ana hudda tamma 10. Kuma akwai tsaba jika da ake hudda biskan duka tikta na biye in jirgi. Kuma biskan wannan akwai gudunmuwa da 'yan ƙasa wanda yake so ya ba da, akwai gudunmuwa da suke ba da. Yau ina da jika, ina da 20, ina da 30, ina so in kawo gudunmuwa ta. Don 'yan ƙasa na cikin ƙasa suna iya ba da gudunmuwarsu. Don bisa wannan gudunmuwa za mu aiki da duka société na transfert d'argent da compagnie na téléphonie. Za mu sa lambobin da za mu gaya ma mutane ya za su yi, wanda ke so kawo ma gudunmuwar shi wanga asusu don ƙasar Nijar ta taimaki kansu ta huta cikin wanga yanayin da ake ciki. Za a ba su inci su zo su taya su tura kuɗin nan don kuɗin su ya zo ya shigo cikin asusu. Kuma na shidda shine gudunmuwa na duka kamfanoni na ƙasa, kamfanoni masu zaman kansu da ƙungiyoyi masu tattalin arziki da suke cikin ƙasarmu, da suke iya ko wasu projet da suke iya zuwa su kawo nasu taimako, gudunmuwarsu, in kuɗi ne, in kaya ne, kowace gudunmuwa tana da muhimmanci. Na bakwai shine ba na ƙarshe ba, kuma na bakwai shine babban mai muhimmanci, shine 'yan uwanmu Nijeriya da suke ƙasashen waje. Da ƙasashen waje su ma muna suna iya ba da taimakon su, gudunmuwa ta kuɗi ce ko ta kaya, suna aika gudunmuwarsu cikin wanga sabon asusun da an kasa. Don su ne ƙa'idodi kamar hanyoyi bakwai da muka zana muku da za mu bi mu nemo arzikin da za a sama asusun ga don mu samu mu taimaka da aikin da muka gayi da asusun an ka kayyada mai. Cikin wanga ta yadda muke yi, muna so mu ba da haske biskan kuɗin da za mu samu da aikin da za mu yi, tunda wanga kwamitin da an ka kaura da zai kula da tarbatan kuɗin ga na asusu, muna aiki dindindin tare da CNSP. Donc mu aikin mu shine mu tarbato kuɗin nan, mu tsara tsarin da za a sa inda ina ne wata hanya ce kamata kuɗin ga a yi amfani da su, saboda Nigeriya ko na gabas, na yamma da gusum da arewa su samu su san lalle kuɗin ga asusun ga ya amfani ƙasarmu. Za mu tsara ta hanya ta na'ura ta nayan gizo, za mu sa da abin da turance su ke ma platform, saboda wanda duk ya tashi yana so ya gani yau nawa an ka samu cikin asusu, mi an kai da asusun, ina kuɗin da ya tara ko kuɗin da Niger ta samu da an ka tarbata, mi an kai da su. Donc yana da samu, ana ba shi haske ya ta yi da kanshi, ya shiga bisa na'urar nan ya ta ya danna, yana samun haske, ana ba shi dalla dalla abin da yake so. Kuma muna ba da hanya saboda wanda suke da wasu tambayoyi ko wasu idées da dan abun ya tai gaba, ana ba su dama kuma su ƙara ba mu sani don mu ƙara samu wasu hanyoyi don aikin da za mu nema na neman incin kanmu ya tabbata. Abin da manyanmu, shugaban ƙasa mai martaba Général Abdourahamane Tiani, shi président in CNSP, yake so biskan wanga asusun da an kasa, so suke asusun ga ya koma tarbiya, ya koma asili biskan aiki da kuɗin ƙasa, don a ba kowa haske, wanda duk ya tashi Nigérian da yake so ya sani mi an kai da dala shi, ya san da lalle in ya taba ana yi gwada mai ga abin da aka dala, ga inda ta shiga, ga inda ta fito. Kuma abin da suke so a ƙarshe, ana so wanga asusun da an kawa gobe ya koma kaman banki ne mai kula da taimaka duka société, kamfanonukan da suke cikin Niger, don a samu a ƙara buɗe kamfanoni don su samu yara da matasa su samu aiki.
A yau ɗin nan ne gungun ƙungiyoyi masu zaman kansu cewa da ONG ONG su guda 45 da ke nan ƙasar Nijar suka fito domin yin sanarwa a game ga yadda ƙasar mu Nijar ke ciki. Su dai waɗannan ƙungiyoyi suna fafutukar ganin zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar ya dawwama. Ga dai yadda za ku ga yadda Madan Yandu Hajiya Kadi ta fassara mana sanarwar kamar haka.
CTR shine mu groupement da association mu 45 ne muka gamu muka ce muna kama ma majalisar ga da ta zo ta cece mu.
Ɗan uwa, kada ka manta Kana ka danna mana alamar
Président ƙinmu ya yi magana. Ina so a Hausa in takaita in gaya muku mi da mine ne ya kumshi sanarwar ga. Da farko dai, président ƙinmu ya ce mun yarda da sanarwar da Majalisar Ceton Ƙasa suka yi rana 26 da 28 ta juyi. Mun yarda da shi. Bayan wannan, mun yarda da zancen da président na Majalisar Ƙasa ya yi a cikin radio da a cikin télé, ya yi Zabarmanci, ya yi Hausa, ya kwatanta ma duka 'yan ƙasa menene wanga tahiya ya ƙumsa. Kuma an gane, mun gane, kowa ya gane, mun yarda. A uku, muka yarda kuma mu NCTR kuma muka ji daɗi, daɗi musamman dan wanga ambassadeur na France da ya ce bai tahiya, ya ce duk da aka yi bai tahiya, président ƙin shi ya ce bai tahiya, nan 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 a kwanciyar hankali da lumana ya tahi, bai ma sani ba. Mun yarda, mun ji daɗi ƙwarai. Daɗin da muka ji ƙwarai shine kuma 'yan Faransa duka, komi ake ce musu sojawa, da suka ce su ma ba su tahiya, da kwanciyar hankali da lumana, sannu sannu an ɗauki matakoki, sun yarda har sun fara tahiya. Mun ga télé an gwada musu, an gwada muna sun fara tahiya. Da suka yi tahiya kuma can wajen Chad za su bi su shiga jirgi su tahiya su garin su. Mun gode kuma muna tsammanin tahiyar ga ɗai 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 duka sai sun tahiyar su. Kuma mu NCTR mun kawo goyon bayanmu musamman ga Majalisa Ceton Ƙasa. Mun yarda da su, mun kawo goyon bayanmu 100 bisa 100. Ga na biyar, président ƙinmu ya ce mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa 'yan ƙasa duka mu 'yan Nijar muka tsaya tsayin daka, kuma muka yi kamar tsintsiya maɗarminki guda, muka yarda, muka hito muna ta ayyuka, muna kama ma Majalisa Ceton Ƙasa. Ga na shidda, mun yi tir kuma mun yi Allah ya wadda wagga majalisa da ake ce ma CEDEAO da UEMOA bisa kan abubuwan da suka azama mu Niger. Kuma mun yi tir da ƙasashen da ke cikin CEDEAO, bai kai ba sai mun gaya sunan, da suka kama ma président na Horanshi, suka ƙara muna nauyin abin da CEDEAO ta aza muna. Bayan wannan, mun yi tir kuma mun yi Allah waddan wannan shugaban majalisar nan na ƙasa gaba ɗai, Nations Unies. Bayan wannan kuma, congrès na huɗu da aka yi na Union Postale Universelle, shi ma mun tahi, Niger ta tahi ta yi magana kuma aka hana ta. Duk da wannan da suka hana, bai hana komi. Ga na tara, président ƙinmu na CTR ya ce muna kira ga duka 'yan ƙasa mu zo mu kama ma majalisar ga da ta cece mu. Na 10, akwai wani babban taro da ake ga shiri a yi ƙasar Nijar gaba ɗai. Taron nan sai an kama Yamai ta yi nata, Zinder ta yi nata, Agadas ta yi nata, Maraɗi ta yi nata, duka gari-gari mu takwas ƙin nan sai an zo kuma an sa kowane région cikin ɗaki, an yi maganganu, an ce haka ake so gwamnatin ga na riƙon ƙwarya, haka ake so a yi, haka ake so a yi, don su kama aiki su yi shi yadda 'yan ƙasa ke so, abin da ke sa ƙasanmu ta bunƙasa ta ci gaba da kyau. Zancenmu na ƙarshe muka ce kuma mun ƙara tir, mun kwara cewa wala haula wala quwwata da illa billahi aliyul azim. Abun da ke abkuwa Ga mazanmu, ɗiyanmu, jikokinmu sojawa da ke hwaɗawa, muka ce mun yi tur da shi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mu Nijar mu samu hanyar da wataran sai mu tashi da sahe mu ga wannan abun ya ƙare sam. Dan kowa bai mutuwa, mijin kowa bai mutuwa. Amin.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Suka rasu bisa kan hanyar ceton ƙasa.
Mai isa a jihar Maradi, inda al'umma da dama ne magoya bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP suka fito da fifi inda suka halara a hilin kokowa ta kokowar gargajiya da ke jihar ta Maradi, inda aka gudanar da wani gagarumin taron gangami na nuna goyon baya 100% zuwa ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. An gudanar da wannan taron gangamin ne a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Gobir da kuma Sarkin Katsina. Hajiya na Hadiza Labu ta haɗa mana rahoto a kai.
Alhakikan a ranar Lahadin kinnan ce da ta wuce, a hilin kokowa kwamitin jiha na goyon bayan CNSP ya tsara wani gagarumin taro a ƙarƙashin jagorancin Sultan na Gobir Alhaji Abdu Bala Marafa da Sultan na Katsina Muhammad Ali Zaki. Ɗumbin jama'a ne tubarkalla, yara da manya, maza da mata suka taru a hilin na kokowa. An yi jawabai daban-daban kamar na shugaban kwamiti na barka da zuwa ga ɗaukacin mahalarta taron, sai jawabin shugaban da'irar Maraɗi Malam Murtala Fakashatu, da na shugaban 'yan kasuwa Alhaji Umar Lawali Gago, da na wakilin haɗin gwiwa na ƙungiyoyin ƙwadago na jihar Maraɗi, da wakilin ɗalibai jami'an Ɗanduko Ɗan Kulodo, inda kowane wakili bayan goyon baya ga CNSP ya buƙaci da a ci gaba da addu'o'i domin samun kwanciyar hankali da cikakken 'yancin ƙasar jamhuriyar Nijar ta hanyar rabuwa da duka wani azzalumi ciki da wajen ƙasar jamhuriyar Nijar. Daga nashi ɓangare, gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isu Mamman, bayan gaisuwa ga al'umma da kuma 'yan kwamitin shirya wannan gagarumin taro, ya miƙa musu gaisuwar shugaban ƙasa da goyon bayansu ta hanyar addu'o'in da ake wa wannan ƙasa. Wannan hidda 'yan Faransa mun yi kaye, amma muna son mu yi musu kayan tsaye, ma'ana fidda su kwata-kwata daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Muna muku godiya yadda a lokacin da sojojin na Faransa suka bi wannan jiha tamu ta Maraɗi ba ku ce musu ko uhun ba. Ya ku al'ummar birnin Maraɗi, mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya raba mu da duk wani maƙiyin ƙasa na gida da na waje. Sannan mu ci gaba da haɗa kanunmu. Allah ya tabbatar muna da zama lafiya Katsina da Gobir baki ɗaya, kuma ya tabbatar muna da yadda muka yi goyon bayan ga CNSP. Allah ba da nasara a ci gaba da gina ƙasar jamhuriyar Nijar tare da samun inci da wumami.
Me yasa a jihar Damagaram, inda ɗaya sharin kwa magoya bayan ƙungiyoyin nan masu goya ma kwamitin ceton ƙasa na M Swasande su ma sun shirya wani gagarumin taron gangami wanda kuma aka gudanar da karatun Alkur'ani mai girma tare da yin sallar jama'u ta al'unut. Malam Cilo na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan babban dandali da ake cema Tribune Official ta Damagaram, nan ne wannan ƙungiya da ake cema M Soixante ta zaɓa don tafiyarsu da taron gangami. Taron gangami wanda ya ba da dama a gare ta na tunawa da zagayewar shekaru 36 da kashe Thomas Sankara, shugaban ƙasar Burkina Faso. Sannan suka nuna alhininsu akan wannan al'amari kamar yadda suka yi zuwa ga 'yan ƙasar Palestine da suke cikin halin tsaka mai wuya. Sai aka gabatar da jawabai wanda suka zamanto sun yi dogaro akan nuna goyon baya a zahiri zuwa ga wannan kwamiti na ceton ƙasar nan tamu ta jamhuriyar Nijar.
Taro ne wanda ya kumshi jin daɗi na farko ko kuma cin galaba ta farko ta al'ummar Nijar wanda suka yi tsaye-tsayen daka yau kusan wata 3 suna gwagwarmaya sai sun ga sojojin horon shi sun bar ƙasar ga. Yau a waye gari mun samu wani ɓangare na wannan sojojin da muke fata su bar ƙasarmu sun tattara kayansu sun bar ƙasa. Muna gode ma 'yan Nijar wanda suka tsaya tsayin daka har aka wanga lokacin.
Abu na uku shine don mu ma sojojinmu addu'a wanda suke a filin daga. Allah Ubangiji ya ba su galaba kan wannan 'yan ta'adda da Horanshi ta ba makamai.
Daga nasa waje sai kuma wakili na barumai na unguwanni da suka kasance da ƙauyuka wajen kimanin 145 na birnin Damagaram suka ɗauki magana. Wakilinsu ya nuna a zahiri goyon bayan da suke kawowa zuwa ga kwamitin ceton wannan ƙasa dangance da suka jajirce kuma suka zamanto lalle suna raka shi da addu'o'i da dukkan irin abubuwan da suka dace ganin samun nasara ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Daga nasu waje su ma sauran wakilai, wakilin wanda ya zamanto na haɗin gwiwa na sauran ƙungiyoyi daban-daban ya ɗauki magana, wanda ya zamanto da sunan projet ne ko kuma ONG wanda suke kawo tasu gudunmawa a fuskar wannan jiha ta Damagaram, dukkan su sun ɗauki magana. Maganar da suka gabatar ita ce ta ƙara wayar da kan al'umma, faɗakar da su, tunatar da su don ganin an jajirce an ci gaba, sai Allah sa mun ga abin da ya ture ma buzu naɗi, shine babban nasara ta bayyana a bisa irin waɗannan abubuwa wanda suka zamanto ƙalubale da muka sa a gaba jika da wannan ƙasa tamu jamhuriyar Nijar. An ƙarƙare wannan babban taron gangami da sallah ta magariba da aka yi, aka kuma karanto alkunutu da ake cewa addu'a ita ce takobin mummuni, don ganin Allah ya ba wannan ƙasa tamu sabon arziki, ya kama na kwanciyar hankali, kuma dukkan wata wuta ta fitina, dukkan wasu abubuwa wanda suka zamanto lalle tare zamana tsaye ne a cikin wannan ƙasa, Allah ya mana maganin su, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah shiga gaba cikin wannan al'amari ya kashe dukkan waɗannan wutace.
Me yasa a garin Difa, inda a unguwar Ajimeri aka gudanar da wani taron karatun Alkur'ani mai girma tare da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Duka wannan na daga cikin shagulgullan sallar Maulidi. Abdurrahman Bukari ya aiko mana da rahoto.
Wannan babban zama dai na addinin Musulunci da aka gudanar a ranar Ladi nan da ta gabata a nan anguwar Ajimeri da ke cikin garin Difa na da nasaba ne da ci gaba da shagulgulan sallar Maulidi. A tsakiyar wannan zama kuma karatun Alkur'ani mai tsarki, yabo da bege zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma addu'o'i zuwa ga ƙasar mu ta Nijar a daidai wannan lokaci da ake ci gaba da kokowar neman 'yanci da mutuncin ƙasar mu a idon ƙasashen duniya.
A wannan zama mun yi karatu, mun yi addu'a wa ƙasashenmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma dama duk wajen maulidi ana yin addu'o'i. To wannan jama'a duka mun taru mun yi wa wannan ƙasa addu'a a cikin wannan maulidi da muka yi. Allah ya ba wannan ƙasa lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kawo mata ci gaba. Ƙasar Nijar, Allah ya kawo mana ci gaba. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. A wannan gwamnati Allah ya kawo mana canji mai amfani. Allah ya kawo mana canji mai amfani. Allah ya kawo mana canji wanda za mu gan shi a ƙasa mai amfani. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Su jagorori da muke tare da su a wannan wuri, Allah ya musu jagora. Allah kar ya bar su da iyawansu. Allah ya taimake su. Allah ya taimaki shugaban ƙasar nan. Allah ya taimaki duka masu taimaka masa. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kawo mana ci gaba. Allah ya kawo mana ci gaba. Allah ya saka musu da alheri da suka zo wannan wuri. Allah ya biya musu bukatunsu. Duk wanda suka zo wannan wuri, Allah ya san mu, ya san damuwar mu, Allah ya biya mana. Duk wanda yake da wata buƙata ko ta duniya ko ta lahira, Allah ya sani, Allah ya biya dan Annabi Muhammadu. Allah muna roƙonka, duk wanda ya halarci wannan wuri, yanda manzon Allah yake ba da aljanna kyauta, Allah ya dube mu duk ya ce ya ba mu kyautan aljanna, babu hisabi, babu hukuma, dan Annabi Muhammadu.
Gwamnan jihar Difa da ya kasance a wannan wuri ya yi amfani da wannan damar domin jaddada godiyar shi ta musamman zuwa ga malumai akan ƙoƙarin da suke ci gaba da aiwatawa don taimaka ma wannan ƙasa tamu.
Cikin duk irin addu'o'in da za ku yi, kal a mance da ƙasa, don saboda ƙasa tana buƙatar addu'o'i don ta zamna lafiya, don ta samu wadata. Kowa ya san irin halin da Nijar take ciki a yanzu, musamman ma a dalilin takunkumi wannan da aka ƙaƙaba mata, wanda babu dalili, babu hujja. Mun kai kukan wajen Allah, kuma insha Allahu Allah shi ya san yanda zai yi da munafukai da maƙiyanmu wanda suka bayyana da waɗanda ba su bayyana ba. Har kullum a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, da fatan Allah kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasa.
A wannan zama dai, banban da mazauna garin Difa da kewaye da suka fito da fifi, an samu ganin halartar manya-manyan baƙi masu daraja da suka fito daga ƙetare domin taya al'ummar Nijar kai kuka zuwa ga Allah Ubangiji domin samo da wadata, ci gaba mai ɗaurewa da kuma wanzuwar kwanciyar hankali.
Gwalgwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin Hajiya Kubra Illo da ta shirya mini tare da taimakon Alhaji Bizu Abubakar, ni da na gabatar ke muku fatan muku lafiya. A gobe idan Allah ya kai mu za ku kasance da Hajiya Kubra Illo. Masalam.